A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wanda ya bani ikon ganin wannan rana ta yau, a yau Juma'a kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, suna na Sayyada Sadiya Haruna, masoyiyar Annabi na gane kashe ni. So today is Friday. Yan uwa musulmai, ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan kada mu manta mu yawaita salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da yake faruwa a society mu. Let me just say society, kar in ce Hausawa, kar haters su fassara ni su ce na zagi Hausawa. That's not what I mean, amma ga mai hankali, smart people, they will understand my point. Abin da yake faruwa a society mu shine an shi maganan aure. In ana yi aure, sunna ce ta ma'aiki. Idan kai dan sunna ne, dole ka so sunna. Sannan duk abin da mutum yana yi a rayuwa, babu wanda bai aikata zunubi, sai dai na wani ya fi wani. Amma babban zunubi shine kada ka yadda ka cutar da wani, gwamma mutum ya cuce ka. Kuma sannan duk abin da za ka yi, kada ka yadda ka bi mutum da sharri. Sannan duk abin da za ka yi ya zamto tsakaninka da Allah ne. Shi Allah gafurin rahimu ne. Cikin dare kai da shi za ku gana. Amma mutum fa, idan muka cutar da shi, kunya da ɗagun kai ba zai bar mu ko da mun yi nadama mu zo mu ce mishi ya haƙuri ba. Kuma wannan abin yana iya kai mu ga hallaka. My point here is that aure ana yi shi ne saboda a ji daɗi, kuma sunna ce ta ma'aiki. Sannan in ke mace ce, in kin ma mijinki ladabi da biyayya, aljannan ki yana karkashin kafan shi. Amma akwai abin da yake faruwa a society mu yanzu. Me yasa aure ya zama bala'i? Why? Mu wato 'yan mata yanzu na waje, I'm saying the facts, mun fi mata na cikin gida jin daɗi. Why? There's my friend that na ta yi status, irin ina kallon status ɗinta, tana da aure, she has a two kids. Ina cewa, "Wace kaza, wow, mu ma Allah ya samu a danshin ku. I'm happy to see you like this," irin to encourage her. Ta ce min, Sayyada, ken da kike waje kin fi ni jin daɗi." I was like, "What?" Based on her reaction and based on how I'm seeing her, honestly, she's not happy. But I cannot come straight to the point and tell her, "You are not happy, ki bar auren nan ba." Ni yar sunna ne, da in kashe sunna gwamma in gyara. She is not happy totally. Ita ta kuntata mishi, shi ya kuntata mata. Why? Abin da an yi saboda daɗi, kuna son junanku. Sannan abu na farko, mata, kada ki yadda ki aure namijin da ke kike son shi ba shi yake son ki ba, za ki tashi a wahala. The best aure shine ki aure shi yana son ki, ke ma kina son shi, ko shi ya zamto yana son ki, za ki fi jin daɗi. Maza, akwai, excuse me, akwai certain things da ya kamata ku gyara. Mu ma mata akwai certain things da ya kamata mu gyara. Na farko, idan ka aure mace, ba baiwarka ba ce. Akwai wasu idan sun aure mace, ji suke kamar su suka busa mata numfashi. It's not kamata at all, ba haka ba ne. Idan ka aure mace, ta zama maka tamkar uwa, ta zama maka wa, ta zama maka kanwa, ta zama maka komai. You have to respect her, saboda kai ma mace ce ta haife ka. Sannan ke ma mace, daga lokacin da aka ce wannan ya zama muharraminki, daga lokacin ki ɗauke shi a matsayin uba, a matsayin yaya, a matsayin bestie. Baki da kowa sama da shi a duniyan Allah nan wanda ya wuce iyayenki. Maza, akwai abin da kuke a gidan aure wanda kuke mana mu mata wanda bai kamata ba. A cikin 100% na aure yanzu, I'm saying this saboda na sani ne, ban faɗa gaibu, a cikin 100%, 70% ba sa jin daɗi. Abin da ya sa suka haƙura suka zauna, saboda Allah ya ba su wannan haƙurin ne. Maza, idan kun aure mu, ku daina kuntata mana. Idan kun aure mu, mu zama tamkar abokanayenku. Ku dinga hira da mu, ku dinga ba mu lokacinku. That's all what we need a gurinku. That's ga macen da tana son ka saboda Allah, ba saboda kuɗinka ba.
That's all we need for you. Amma wani namijin sai ka gan a gidan shi yayi magana da matan shi ma yana jin izza da ɗagun kawai kar ya sake mata ta raina shi. Imagine, who does that? Ni na fito ne in yi magana akan maza. Duk da cewa ma mata na san ina da muna da namu, zan yi magana akan mu, amma maza 100% kun fi mu laifi. Ya za ka yi ka aure mace, ka tashi kana zuwa mata gida 11 dare, 12, ƙarfe 1? Ta san ba aiki ka je ba. Ba za ka so ka bata hakkinta ba. Bai kamata ba. Ya za a yi abin da ma kai kana fita kana komai? Yanzu bari ba ku example. Mace za ta aure namiji yana shan giya, ta sani za ta zauna da shi. Mace ta aure namiji yana shan codeine, za ta zauna da shi. Mace ta aure namiji yana shan sigari, za ta zauna da shi. Amma mu mata, kun san ba kwa mana haka. Ban ce wai in mace ta aure ta haka ba, amma kun san mu yanda za mu muku halacci, ku ba za ku mun ba, ku ba za ku mana ba. Akwai matan da na sani ta kama mijinta da wata akan gadonta na sunna na aure, amma ta rufa mishi asiri saboda so da ƙaunar da take mishi, ta ci gaba da zama da shi. Da ku ne, za ku mana haka? It's hardly ka ga mace ta yi aure tana zina a waje. Wallahi sai dai yar zina ce. Duk barikinta, duk iskancinta, wallahi daga ta aure ta tattara su ta ajiye a gefe, saboda aure ya wuce wasa, aure ya wuce duk tunanin mai tunani. Amma namiji fa, kana tare da matanka, ta kai mace iya mace, amma kana aikata zina a waje, kuma wai sai ka dinga yi kaman kana wayo ma Allah. Akwai wata ƙawata da ranta ya ɓace, mijinta ya sake ta for no reason, saboda kawai tana takura mashi, take ce me yasa yana dare a waje, ita ba ta so. Shi kuma wannan takuran ya ishe shi, ya sake ta. Shi yasa na ce ya sake ta for no reason. Ta saya tana kuka, ta ce sayyada ta faɗa ne cikin ɓacin rai. Ta ce anya sayyada, aka ce mata sun fi yawa a cikin wuta, anya lokacin da Allah ya faɗa abin nan ya halicce maza kuwa? Na ce mata kada ki yi sabo, amma maza ku kiyaye. Ubangiji Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. It has been long da ne magana haka, saboda many people, they are judging me. Baka san ci na ba, baka san sha na ba, baka san komai na ba, mun haɗu ne a social media and you have the guts to call me karuwa. Ka san shirin zina ya yake? That's the reason why I stop all these things. Abin da yasa har gobe ina social media is because of my business. Your opinions means nothing to me as far as you are not putting food on my table. Sa wannan a kunne. I'm gonna post this on my page. When you drop your negative comments, I'm going to block the hell out of you. Amma idan 'yan YouTube sun ɗauka sun sa, you can say your opinion, you are free, but never drop your negative comments on my comment section, okay? I love you guys. Allah ya bar mu da Annabi. Allah ya ƙara ma Annabi daraja.